Da rashin adalcin da Alhikima yake ma yaran Rara. Na rantse maka da zatin Allah, yaran da suka bar TikTokers suka koma gidan Jaddagar ku, Allah yayi yawa da su. Daga ciki har da wa'inda a baya ana yawan ganin su tare da ciyaman.
Na gane.
Sun bar tafiyan sun koma gidan Jaddagar ku. Inda ana musu adalci, ai ba za su bar tafiyan ba. Kai ne ɗaya kayi complain na farko, kayi na biyu ba a ma adalci ba, kayi na uku ba a dube ka ba. Ta yaya za ka zauna a tafiyan da za ka dinga wahala ba a san kana yi ba? Da ya yadda da Alhikima 100%.
Na gane.
Kuma Alhikima yana yin abu ne abin da zuciyan shi ya bashi da kuma abin da ya tattauna da yaransa wanda suke jikinsa.
Na gane. Ja.
Ba gajiya.
Ya siyasa?
Siyasa tana wajen ku.
Kin san idan muka ga abu ya motsa a Facebook, mu ba ma ƙasa a gwiwa sai mun zo an tattauna.
Gaskiya ne.
Kwanaki kwatsam kawai sai na ga motsinki a Facebook kina ta caccaka tafiyar wannan harka ta Triple R. Wai me ya faru ne?
Yawwa. Tafiya na caccaki tafiya ne na TikTokers ɓangaren Alhikima. Ɓangaren Triple R ai ba wani abu da ake yi wanda ya danganci zalunci ko wani abu a cikin ɓangaren Triple R. Ina yi ne a ɓangaren Alhikima.
A'a, to ai ni kin sa ni a duhu. Shi wannan tafiyar taku, shi TikTokers Alhikima ne yake kula da ɓangaren?
Eh to, ka san tafiyar ɓangare biyu ce, akwai ɓangaren Triple R Kannywood, akwai kuma ɓangaren TikTokers na Alhikima. Ai da bambanci, na Kannywood daban, na ɓangaren Alhikima daban.
To ai ni sai na ɗika kin san tunda ba ni da wayewa a harkar sai na ɗauka da harkar tafiya ɗaya ce. Ashe shi Alhikima akwai 'yan ɓangarensa da suke yi wannan harkar ta TikTokers. To sai na ga gaba ɗaya kin zo kina ragargaje harkar.
Gaskiya tafiyar ɗaya ce, amma kuma kowane tsagi da bambanci. Akwai
To a wani tsagin aka fi adalci, a wani tsagin aka fi rashin adalci?
Gaskiya to ɓangaren Triple R akwai adalci, duk da dai ban shiga cikin tafiyan Triple R ba, saboda ƙawaye na da abokan aiki na da yawa suna cikin tafiyar. Suna faɗan irin adalcin da ake musu, ba irin namu na TikTokers ba. Tunda mu TikTokers mun rasa shugaba gaskiya, ba mu da shugaba adali.
To amma shi waye shugaban TikTokers na?
Shugaban TikTokers Alhikima ne shugaba.
A to shi yanzu alal misali shi a TikTokers ɗin me kuka fi yi ne a TikTokers ɗin? Ɗan TikTokers ɗin ai ba cewa ake TikTokers na Alhikima ba. Kuna ku 'yan TikTokers ne na Rarara.
Tabbas Rara TikTokers ne. Amma da yawa mafi akasari abubuwan da yake faruwa shi kan Raran bai sani ba.
Allah.
Saboda ya yarda da Alhikima 100%.
Na gane.
Kuma Alhikima yana yin abu ne abin da zuciyan shi ya bashi da kuma abin da ya tattauna da yaransa wanda suke jikinsa.
Na gane. To amma ke yanzu alal misali wayansu za su ce to tun da ke kin ɗau zafi kin ce kin bar tsarin, me yasa ba za ki zaɓi ki shiru ba kika fito kika ce to ke ma sai kin mai da martani?
To ai yanzu maganan da nake maka, saboda rashin adalcin da Alhikima yake ma yaran Rara. Na rantse maka da zatin Allah, yaran da suka bar TikTokers suka koma gidan Jaddagar ku, Allah yayi yawa da su. Daga ciki har da wa'inda a baya ana yawan ganin su tare da ciyaman.
Na gane.
Sun bar tafiyan sun koma gidan Jaddagar ku. Inda ana musu adalci, ai ba za su bar tafiyan ba. Kai ne ɗaya kayi complain na farko, kayi na biyu ba a ma adalci ba, kayi na uku ba a dube ka ba. Ta yaya za ka zauna a tafiyan da za ka dinga wahala ba a san kana yi ba? Ni kaga yanzu duk wani abu da na san na yi, tabbas ina son ciyaman, ina son waƙoƙinsa sosai da sosai. Dan dalilin da ya sa na shiga tafiyan ciyaman, saboda ina jin yawancin adalcin da yake wa mutane da tausayin talakawa da kyautatawa da yake yi wa al'umma. To ni ina son mutum irin wannan. Mutum ne nagari, mutum ne mai sanin ya kamata, amma gaskiya ya rasa amini.
To rashin adalcin da kike cewa ana yawan yi, mutane sai su kan san in kika ce rashin adalci wayansu za su yi dariya su ce to ga Maryam can ta shigo wannan tsarin. Kuma daga dukkan alamu kila masu gidan rana kuɗi ne suka zaga suka zago kila suka haɗa duk wayannan abu. Kin san kuɗi fa da kike ganin su ba su da kyau. Yanzu duk amincinka da mutum sai kuɗi ya haɗa ku. To yanzu ke kila wani kaso aka yi ko kwaye menene ya janyo ke kika je kika haƙura kawai sai muka gano ki a gidan Barau?
Wallahi tallahi, ni wai ba matsalan kuɗi ba, ai na daɗe ina tafiya, ba kuɗin nake samu ba.
Nawa?
Aƙalla ina ce shekara 2.5, amma na haura. Tunda za ka yi tafiyan ma ka tura account number a banza da kai. Kaga na samu matsalan barayi da suka karɓar mun waya na, na zo na yi complain akan bani da waya. Muka dawo da azumi, aka zo aka kira, sannan na samu waya, za a yi rabon shinkafa. Ni fa a yadda na ɗauka a raina, ni yanzu idan ina da kuɗi, azumi ya zo, zan iya siyan koda taliya ne ba shinkafa ba, in raba ma talakawa, in raba ma al'umma don in samu ladan ciyarwa na wannan watan. Amma fa aka kirawo mu fa aka ce inda ya san ba zai yi wannan abu ba, Alhikima kaga ba shi ya ba da ba, Rara ne ya ba da. Bai kamata ya ce a group kowa da kowa ya zo shi gidan zoo za a raba kayan abinci ba. Na rantse maka da zatin Allah, akwai wa'inda sun zo tun 8 na safe, tun 8 na safe har 5 na yamma, Alhikima ya hana su shinkafa. Alhikima ya hana su shinkafa. Haka aka juya da shinkafa mota biyu aka tafi da ita.
To amma duk
Ba wai na yi haka ne ni a kankin kaina ba. Ni kaga da ya tashi ma buhu ɗaya ya ba mu mu raba mu mu uku.
Buhu ɗaya.
Buhu ɗaya ya ba mu mu raba mu mu uku, ƙaramin buhu. Wallahi ni kyauta tun a lokacin ma, saboda akwai wadda mun taho da ita tana da marayu, ba ta da ƙarfi, ta je ta same shi ta ce, "Dan Allah ka taimaka min, tun 8 na safe nake a gurin nan." Matan ma ni na kai ta tafiyan, wallahi ni na kai ta, saboda na kai mutanen da ban san adadin su ba, a yanzu haka suna mora a cikin tafiyar. Da ta ce ta ji an yi sanarwa a group kowa da kowa ne, na ce to tunda kika ji an yi sanarwa an ce kowa da kowa, ki samu ki shigo. Kuma ita ma tana posting akai akai, ba laifi. Ta zo ya nuna bai santa ba, ta roƙe shi Allah da Annabi a bata, aka hana ta. Ni kuma ina ganin ni na kai ta, an bani shinkafan da bai wuce kwano 3 ko 3.5 ba, na ɗauka na bata.
To amma duk wannan tataɓurzar da ake, kin san an ce mutum daman tara yake bai cika 10 ba, ɗan adam gaba ɗaya generally. Wai shi Alhikimar da kike cewa akwai matsala ta ɓangaren sa, babu wa'yansu a cikin TikTokers ɗin wanda su jagorori ne wanda za su dinga iya shigewa gaba suna ba da shawara a tsarin da ya kasance za a samu wani kyakkyawan tsari da zai rungumi kowa?
Da muka samu mai, aka ce za mu samu mai a hanyar Kano, an ce suna kwana. Sai muka dawo hotel, sai muka ce to bari mu magana shi president din Triple R.
Shi Dauda Kahutu Rarara kenan.
Eh, sai aka ce ai shi president ne, wataƙila yana bacci, mu ƙyale shi, tunda shi in aka dai aka gama abin da ake yi shiga bacci zai. So tun daga shugabanni, Lawal Ahmed shine shugaban tafiya, shine chairman. So mu gaya musu, shi kenan muka kira bifa muka ce to kun ji tafiyan nan da aka yi magana ɗin nan da can wancan kwanakin ba aka ce an sa hale mana, aka sake daga ta, to yanzu sun kirawo. Saboda haka muna ganin za mu juya yanzu, za mu je mu nemi, in mun samu za mu bar gari kaza kaza. To sai ku gaya wa president cewa wannan te gashi gashi za mu juya mu je mu ci. Suka ce to shikenan, babu komai. Muka kama hanya, muka kwana muna tafiya, sai kusan asuba ma muka zo Kano. Daga nan muka wuce sai Abuja. A Kaduna nake, ko gida ban tsaya ba. Muka je kashe gari, sai suka je su a suke Gombe, suka je suka yi taro a stadium.
Sai aka ga ba a gan ku ba.
Sai aka ga ba a gan mu ba. Sai aka ce to ai dama president din ya ce a zazzaɓa, ba kowa da kowa za a je ba, a zaɓi wasu ne da za a je a zauna da su. To amma dai ka san ko mutum uku ya ce a zaɓa, dole sai ka samu da ni a ciki, tunda ni nake musu MC a wurin. Sai aka ce to wai shi sakataren shi Bifa ya ce masa wai na ɗan fita, wani abin ya taso min, ina zuwa. Sai na ce a zai gaya masa ka ai ba ka na gaya masa ba. Sai na kira shi na ce kai ya za a yi sakatare an ce, ya ce eh wallahi wai dan kada ransa ya ɓaci. To a wani da ɓacin rai, ka gaya masa mana ga abin da na gaya maka, in na san ba za ka gaya, ai ni zan gaya masa da kaina.
Ko wannan ce dalilin da yasa suke cewa koran ku suka yi ba fita kuka yi ba?
Sun ce sun kore ni? Kai ka gani sun ce sun kore ni? Duk wanda suka ce sun kore ƙarya suke, wallahi ƙarya suke.
To.
To akan haka sai da aka dawo Gombe, sai ya ce ya faɗa ne wai saboda za mu dawo kashe gari, mun ce za mu dawo, saboda haka za a ga gwamna kashe gari. To kashe garin a rannan daren ma gwamna ya zo hotel da suke gansu, kaga kashe gari ba sauran abin da za a yi. Saboda haka sai dai kowa ya koma gida. Shi kenan aka koma gida. Wai da aka koma gida sun ce sun samu miliyan 200 da motoci ko uku ne da waye-waye da sauransu.
A Gombe. So sai aka ce, sai aka zauna kashe gari aka yi meeting. Executive da ba su ko 14 ba ne. Sai aka zauna aka yi meeting, ba mu a ciki. Sai aka ce yanzu duk wani wanda bai je Gombe ba, ko kuma wanda ya je Gombe bai hau stage ba, ba a zauna taro da shi ba, to ba shi a cikin wannan kaso da wannan kuɗi da kuma waɗanda ma alƙawaran da aka yi a Gombe.
To idan har haka ne, me yasa aka tafi da su Gomben kuma aka ware wasu aka ce da su za a je a hau stage, akwai waɗanda ba za a hau da su ba?
Wa'annan su waɗanda ya kai su, aka kai su Gombe, aka ƙi sa sunansu a stage, su ya kamata ka tambaya, ko kuma su wa'ansu kai suka su ya kamata su yi maka wannan bayanin. Amma ni dai, for somebody like me da nake da excuse, na je Gombe, ga excuse ɗina na faɗa na fita. Ai ni kaga bana da, bai kamata a ce ina daga cikin waɗanda sun je Gombe ba su hau stage ba. Sai aka ce.